Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 42, inda bayan ya idar da sallah sai ya dawo bayan Anti Aisha ya kwanta ya kashe musu hasken ɗakin. Washe gari tare suka shiga kicin domin haɗa breakfast. Bayan sun kammala ne kowa ya je ya yi wanka, da yake weekend ne. Za su fara breakfast ne. Yaya Ahmad ya ce bari ya kira Abba ya zo shi ma su yi breakfast ɗin. Bayan Abba ya ɗauka suka gaisa, Yaya Ahmad ya ce muna gayyatar ka gida ka zo mu yi breakfast tare. A nan Abba ya ce ayya, ba na gida, na fita training tun safe, sai dai ina godiya da wannan gayyatar da kuka yi min, na gode ƙwarai. Yaya Ahmad ya ce haba, babu komai Abba, ai mu ne da godiya. Zan jira ka, idan ka dawo kai min waya sai mu wuce station ɗin. Ya ba wa Nana wayar ta ƙara yi wa Abba godiya. Anti Aisha ma ta sake mishi godiya, suka yi sallama. Bayan sun gama karyawa suna zaune a falo suna kallo, suka ji hon ɗin motar Anti Sadiya. Ai da sauri suka miƙe domin taro su. Anti Sadiya ta sauko tare da yaranta Sultan da Ummita, sai mai aikinta. Rungume juna suka yi suna ƙarasowa cikin falo. Anti Sadiya ce ta ce hankali na fa ya tashi sosai jiya, ko baccin kirki ban samu na yi ba. Tunda kika kira ni kika faɗa min jikina yake tsuma. Anti Aisha ta ce bari ke dai anti, mun ga tashin hankali jiya. Gaba ɗaya ba mu yi baccin kirki ba saboda fargaba. Yanzu ma Yaya Ahmad suka tafi station ɗin shi da Abba. Anti Sadiya ta ce ai ya zama dole a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi domin yi wa tufkar hanci. Sannu kin ji Nana, Allah ya tsare na gaba. Sannu kin ji Nana ta ja hannun su Ummita suka yi ciki. Ɗakin baƙi ta kai su, ta buɗe wardrobe ɗin cikin ɗakin ta ɗibo musu chocolate, biscuit, fresh yogurt. Suka zauna suka yi sa hira suke wa Nana. Sai hira suke ta wa Nana, Nana kuma sai murmushi take. Sultan ya ce Anti Nana, kunna mun cartoon. Ummita ta ce a'a, ni dai Indian series nake so in kalla. Nana ta sa dariya ta ce dama ga shi kin yi kama da 'yar Indiya ɗin. Sultan ya ce Anti Nana, ke ma kina kama da 'yar Indiya. Suka sa dariya. Nana ta ce kai Sultan, ka je falo wajen Anti Aisha ta sa ma cartoon ɗin. Ita kuma Ummita sai in saka mata a nan falo ta kalla. Anti Sadiya ta ce Sultan, kira min Hanne ta ɗauko kulolin dambun nan a cikin mota. Washe baki Anti Aisha ta yi ta ce anti, dama kin kawo dambu shine tun ɗazu baki faɗa min ba. Tana ƙoƙarin miƙewa ta ɗauko, Anti Sadiya ta riƙe ta ta ce haba maman baby, irin wannan zalama haka ai ta yi yawa. Suka saka dariya. Bayan an kawo dambun, Anti Aisha ta ci dambun nan sosai domin ya ji kayan haɗe-haɗe, haddasa hanta da wadda ta wadatacciya da wadatacciyar gyaɗa. Ta ce Anti Sadiya, amma wannan dambun ya yi daɗi, gashi ya yi laushi sosai. Dariya Anti Sadiya ta yi ta ce ba dole ya yi laushi ba, na farar shinkafa ne fa. Cikin santi Anti Aisha ta ce na fahimta. Suka saka dariya. A rannan wani Anti Sadiya ta yi har sai da su Yaya Ahmad suka dawo ta ji bayani daga bakinsu, domin Yaya Ahmad ya ce zai sa shiga kotu next week, sannan hankalinsu ya kwanta. Sai dare Anti Sadiya ta tafi inda ta bar yaran a nan don sun ce ba za su bi ta ba. Haka ne ya sa ta ce tun da weekend ne gobe sai a kawo su, za ta ba direba kayansu ya kawo. Anti Aisha ta ce ba sai an kawo kaya ba, an jima za su fita greenhouse sai su sayo har kayan bacci. Bayan zaman kotu, sakamakon manyan laifukan Anas da yadda ya daɗe yana aikata ɓarnar da yake yi ba tare da uban shi yana tsawatar masa ba, wanda har aka gano ya taɓa yi wa wata yarinya fyaɗe, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarta, kuma babu matakin da aka ɗauka. Wannan dalilin ne ya sa aka yanke wa Anas hukuncin shekara 20 a gidan gyaran hali. Abin da ya sa ma hukuncin ya zo da sauƙi saboda DPO ya ce da alƙali iyayen Nana sun yafe abin da Anas ɗin ya yi wa Nana. Ya yi haka ne saboda kuɗin da Yaya Ahmad ya sakar mishi domin kada Anas ya fito, saboda hanyar mahaifin shi ya zama to babu wani mugun ƙulli a tsakanin shi da Nana. Hakan kuwa ya yi wa mahaifin Anas daɗi.
Domin har gida ya je ya sake ba su haƙuri. Wannan kenan. Shirye-shiryen fara jarabawan ƙarshen su Anti Aisha suke, shi yasa yanzu ba su da lokacin zama, kullum cikin karatu suke. Ga laulayi, daurewa kawai take, domin wannan shine cikar burinta na ganin ta kammala karatunta lafiya cikin amincin Allah. Ga nasarori da su ke jiranta a gaba idan ta kammala karatun lafiya. Momi da kanta ta yi mata alƙawarin idan har jarabawarta ta yi kyau, to insha Allahu za ta buɗe mata asibiti a cikin garin Kano, inda Alhaji Mudassir ya ce shi ma zai ba da gudunmawa, kuma ta san mahaifinta ma ba zai bar ta haka ba. Uwa uba kuma gwarzon mijinta mai ƙaunarta Yaya Ahmad. Wannan dalilin ya sa ta dage sosai da karatun, babu abin da za ta ce da Nana sai godiya, domin Nana ta yi mata komai a rayuwa. Yaya Ahmad ya musu alƙawarin idan har Allah ya sa ta ci jarabawa, to zai wuce da su London ita da Nana, saboda su je su yi hutu kafin lokacin haihuwar ya kai. Sun fara jarabawa yanzu saboda tsananin busy ɗin da Anti Aisha take ciki, wani sa'ilin sai suka yi 10 dare suna cikin hostel, saboda a nan take samun nutsuwar yin karatu. Ƙawayen nata ma yanzu kowa ya mai da hankali wajen yin karatu. A satin Yaya Ahmad ya yi tafiya, a haka ne ya sa Anti Aisha tattaro komatsanta ita da Nana suka dawo hostel ɗin da zama baki ɗaya. Domin haka ya fi mata sauƙi, za ta fi samun nutsuwa. Nana tana tausaya wa Anti Aisha saboda yadda ta ga duk ta fita hayyacinta, ga karatu ga laulayi. Idan suka yi karatun suka yi dare, dare na yi za su fita zuwa masallaci cikin hostel ɗin ita da ƙawayenta, ciki kuwa har da Nana. Tsayuwa dare suke suna addu'ar Allah ya sa su ci jarabawa. Ni bebin bebi. Cikin hukuncin Allah suka gama jarabawa, yanzu sakamakon jarabawar kaɗai ya rage ya fito. Sun samu hutu yanzu kam, amma kullum addu'arsu Allah ya sa su sami sakamako mai kyau. Ita kuma Nana saura kusan sati 3 kafin su fara jaraba. Haka ne ya sa ita ma ta sake mai da hankali akan karatu, domin har sannan suna hostel ba su koma gida ba. Ana saura sati 2 suna na su fara jarabawa, sakamakon su Anti Aisha ya fito. Alhamdulillah za mu ce, domin Allah ya ji roƙonsu, jarabawarsu ta yi kyau sosai. Anti Aisha ta cinye gaba ɗaya. Bili da Fatima ne za su ɗan yi gyara a kan tasu kaɗan, dukkansu cikin farin ciki suke. Hatta dangi da abokan arziki sai kiran Anti Aisha suke su ne mata murna da nasarar da ta samu. Wanda suke da gyara suna da daman tsayawa su gyara. Makaranta ta ba wa ɗaliban hutu tsawon wata 3 kafin tantance wanda za su ɗauka aiki. Wanda yake da gyaran kuma to zai tsaya domin gyarawa, babu daman tafiya a lokacin. A satin kuma Yaya Ahmad zai dawo saboda tafiya da su Anti Aisha London, domin yadda ta sha karatu yana da kyau ta ɗan samu hutu ko don cikin jikinta. Bayan dawowar shi Anti Aisha ta ce, kana so mu tafi cikin week ɗin nan? Amma sai dai Nana ba su fara jarabawa ba. To ya kake gani za a yi? Yaya Ahmad ya ce, na baro ayyuka masu tarin yawa a can shi yasa, ba don haka ba da sai mu bari har ta gama jarabawar. Idan ya so in sun yi hutu sai mu tafi. To amma tun da Sadiq zai zo next month sai ya taho mana da ita. Tunda ai abokiyar wasan shi ce, na san ba zai ƙi ba. Idan ya so suna zuwa sai mu wuce Turkish ɗin. Jin an faɗi Turkish ya sa Nana washe baki. Ta ce, yauwa yayana, gaskiya na ji daɗi. Dama gan da nake son zuwa kenan. Anti Aisha ta yi murmushi ta ce, amma za mu yi missing ɗinki Nana. Ni so na yi mu tafi tare. Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, daɗina da ke sweet akwai ƙosawa. Ai kamar yau ne za ta yi jarabawa ta zo ta same mu. Ni kaina na fi so mu tafi tare saboda ta dinga kula min da baby na. Dan na san in dai Nana tana tare da ke to ba za ta bari ki yi kuka ba. Suka sa dariya. Sai Nana ta ce, to anti idan kuka tafi a wajen wa zan zauna? To masu daƙonmu kuma da sauraronmu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora A cikin karatunmu na gaba na wannan littafi na alaƙa da muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron karatun namu, za a iya dangwala mana ko kuma in ce a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.